Bidiyo ɗin da na so da shehi ya saurara. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, alhamdulillah, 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 lokaci da jama'a ake jira, lokaci ya kai har minti 12 ya hau kai. Jama'a ku haƙuri, ni ne laifina ne, akwai wani bidiyo ɗin da na so da shehi ya saurara kamin ya zo, to ban iya na tura masa da sauri ba. Daga baya na tura masa kuma bidiyon bai iya ya ji ma duka ba. Eh, bai iya ji bidiyon duka ba. To amma insha Allah a kusa shehannan mu haka, kamar kan da nake gaya muku all the time, Malam Aminu a ce masa under 17 ni wuri na kaɗan ne. Ya kamata a ce Malam Aminu bila adadi ko kuma Malam Aminu kogi na ilimi. Masha Allah. A kusa mallumanmu na ɗarika, mallumanmu dai haka suna tawadu'u sosai, ba sa yadda haka, amma mu ko sun yi ko suna so mu dai za mu faɗa saboda a wanda mu muke gani kenan. To jama'a, insha Allahu Malam Aminu zai zo mana da topic da yake wa kowa kai kai. Topicin da yau sati ko sati ko wata ko shekara ko yana damun mu 'yan ɗarika da wasu 'yan ɗariku ke kawo kara akan wannan topic. Topic mai take na gaske, topic wanda manyan mallumanmu sun sawata a kai, amma topicin bai kwanta ba. Shine halka bi ma'ana harka na 'yan hakika. To amma wannan topic mai take mai suna wai sharrin Wahabiyawa ne suke maida hakikan irin na su ɗan 'yan anti suke maida su 'yan ɗarikar Tijjaniya. To amma jama'a, kamin mu ci gaba da wannan topic, ku yi haƙuri, za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti 2 mu sake dawowa.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سميعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب أن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر. يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر. يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر. يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تضر. يا رسول الله فحدي لي حجاب سنا نلقى به كل الوطر. يا رسول الله فاحضرني لدى قدر.
To jama'a, sallallahu alaihi wasallam, wannan yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka saka. To alhamdulillahi jama'a, muna tare da Malam Aminu under 17. Malam Aminu Kogi na ilimi. Alhamdulillahi, malami ne kuma muƙaddami ne a cikin ɗarikar Tijjaniya. Wanda malluman Tijjaniya bimana aka san da shi sosai. Malam Aminu yana nan yana defending duk ababa da yake faruwa a cikin ɗarikar Tijjaniya, amma ta ilimi ba ta jahilci ba. Malam Aminu sananne ne a cikin ɗarikar Tijjaniya kamar kan da nake faɗa. Ya zo da topic mai taken gaske, abin da ya ɗaure mana kai sosai da Malam Aminu shine akan batun 'yan hakika. 'Yan hakika da ke faruwa a yanzu, saboda Malam Aminu ya ga cewa a malluma an sawata a kai, bimana waɗanda ke hakika yanzu, bimana ana iya su ɗauke wa kansu sallah, ba su a sallah. Malam Aminu wai abin da ke bashi mamaki, in ka auna za ka ga cewa ba su a sallah, suna su ɗauke wa kansu sallah. To, Shehu Ibrahim ba taba ganin ya ɗauke wa kanshi sallah ba, baya wasa da sallah. Suna iya suna a bimana su halalta wa kansu duk abin da zama haramu, bimana na mata da wasu ababa duka, na shan giya, na shaye-shaye. To ba ga manyan mallamai sun yi haka ba. Haka akwai lokacin da Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi muka interview ɗinsa a kansu akan wannan shafi, bi ma'ana ya ka irin wayannan misalai. Sa'an nan kuma akwai Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani, wannan video yana yawo da muka yi program da shi akan nan, har ya nuna cewa akwai sa'in da Sheikh Ibrahim ya sauko a ƙasar Najeriya, yana sauka jirgi ana yi masa marhaba, wanda Sheikh Ibrahim ya duba lokaci ga lokacin sallah ya kai, sallan azahar. Kawai gaba ɗaya tambaya na gabas yake, aka ce masa ga inda gabas yake, ya tsaya kawai tunda ma akwai alwala a cikinsa, ya ce wai wanda ke da alwala ya bi shi sallah, akai sallah. To an ga baya wasa da sallah. To amma a yanzu ana kawo littattafai, karatuttuka, kuma karatuttukan nan, littattafan nan, littattafan Shehu Ibrahim ne, kuma malluman izala da ke karantawa sun ce a'a, a zo a nuna musu in su ne ba su fassara da kyau, ko kuma in su ne ba su ja bakin da kyau, saboda sun nuna wannan baki akan screen suna ana karantawa, ana karantawa, ana fassara cewa Sheikh Ibrahim shi ne wanda ya karantar da hakika. Wani irin hakika? Irin hakikan da 'yan anti suke yi a yau. Komai Allah ne kuma kowa Allah. Komai Allah ne kuma kowa Allah ne. Shi a ambaci sunan wani Shehu a ce a shi ma Allah ne. A ambaci wani Shehu kaza a ce a Shehu mu Shehu Gibrima sha ce shi ma Allah ne. To malluman izala suka ce in dai za a ce wa Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin littattafansa cewa kowa Allah ne, komi Allah ne, to shi dai a nan kaman Allah kumin gafara, kaman kan da suka nuna kenan, kaman nan an zalunci Fir'auna ke, saboda ai Fir'auna shi ma babban laifinsa da yayi a wurin Allah kenan, fa ana rabbukumul a'ala, da ya nuna cewa shi ma Allah ne. Shi yasa in dai a nan za a ce kowa Allah ne kuma komi Allah ne, to wani laifi Fir'auna yayi Allah ya kama shi? Ko kuma a'a, malluman ɗariku a fito a zo a nuna su ne ba su karanta da kyau ba, ko dai a'a wannan magana Shehu Ibrahim kuskure yayi, ‘yan Tijjaniya a doke shi kuskure Shehu Ibrahim yayi. Yasa jama'a kowa ya kasa kunne ya ji. Malam Aminu under 17 ba zai karanto maka abu ka ce a'a wallahi Malam Aminu bai karanto da kyau ba, ko kuma bai maka fassara da kyau, ko bai ja larabci da kyau ba. Kowa ya san shi ta fannin ilimi, kowa ya san shi. Yasa Malam Aminu ba bakon mutane ba ne. Yasa jama'a ko kasa kunne mu ji da kyau Shin Shehu Ibrahim shi ya karanto da hakika cewa kowa Allah ne, komi Allah ne? Shehu Ibrahim shi ya karantar da hakikan cewa za a iya shagiya, za a yi kaza, za a yi kaza da ƴan irin ƴan anti suke yi, ko dai a'a kaman kan da suka faɗa su ne ba su karanta da kyau ba, ba su iya karantawa da kyau ba, ko kuma ba su iya fassara da kyau, ko kuma a'a sun yi wani kurakuran wani wasali, ko kuma a'a Shehu Ibrahim kuskure yayi da ƴan ɗariku suke jira ƴan ɗariku a zuwa ce musu ai a nan kuskure Shehu Ibrahim yayi. Yasa jama'a ku bar mu ji shehi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh Ahmad Imam San Sheikh Ahmad Tijani.
Amin.
Na'am.
Wa barakatuhu sarki da gayya da sauran mataimakanka da sauran waɗanda mu daga nan Najeriya, Kamaru, Chadi, nan Amerika, London, duka ko'ina duk duniya gabaki ɗaya.
Allah taimake shehi.
Muna matuƙar murna da jin daɗi da godiya wa Allah bisa sake haɗa irin wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. A ƙarƙashin haka nake miƙo gaisuwa mashru'iyya ta addini, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake da mu cikin wannan gida mai albarka don yaɗa saƙo da wayar da kai da nusarwa bisa halin da ake ciki. Domin tunatarwa, wa'azi, zakkararwa, munazara, muɗaraha, waɗannan dukkansu suna kawo attention guri ɗaya don a warware sarƙaƙiya, kulle-kulle, kowane irin abubuwa da ya shiga cikin duhu. Na farko za mu fara da muƙaddima, shine a'udhu billahi as-sami'i al-alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gaskiya sarki ta kawo mana babban wato maudu, shine topic da kullum shehunan malamai cikin wannan gida suna ƙoƙarin wayar da kai bisa wannan al'amari. Kamar yadda ta faɗa, suna cewa babban shehinmu, babanmu, kakanmu, ruhan wa jasadan, shine Sautin Islam Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, ya fito da kansa ya yi magana. To abin kallo a nan, bayan Shehu ya yi wannan magana, kafin Shehu ya yi magana bisa wannan wato sarƙaƙiya, akwai shehunan malamai yan uwa abokan tafiya kamar su Sheikh Man Junai, su Sheikh Man Nasiru, su Sheikh Malam Abdul Fat, da su Burhanuddin, da su Sheikh Sadauki, da Sheikh Munir Boza, da sauran shehunai man garnaƙaƙun shehunan malamai suna ta wayar da kai akan wannan matsala ga inda abin yake. To a nan karɓan wa'azi, aiki da shi, yarda da shi, sai Allah ya yarda. Amma abin da kullum faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid.
Ya Maulana, kaman jama'a suna complain wai Bluetooth nan ya sa sound ɗinka yana echo.
Idan Allah Okay.
Eh, da ka disconnect Bluetooth da yafi.
To ko A disconnecting ɗin shi ko?
Eh, disconnect mu gani.
To.
Zai zama direct an disconnect.
Ah, kamar haka yafi ya Maulana.
Bayan wancan kai mu gwada mu gani.
Eh, hakan ya.
Ah, ana ji yanzu?
Sosai.
Ana ji?
Yanzu yayi.
Okay, to. Yayi ko?
Yayi.
To, abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, shi wa'azi a yi shi a karɓa, wannan nufin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ka yi wa'azi, mai sauraron wa'azin ya ji ka. Ana ji na yanzu?
Sosai ana ji.
Ana ji, ana ji clear?
Ana ji.
To masha Allah.
Eh, sosai ana ji.
To Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid. Abin da yasa na fara shimfiɗa da irin wannan ayoyi suna nan burjik waɗanda suke gwada mana annabawan da Allah ya aiko su tun daga annabi Nuhu alaihi salam shekara 950, mutanen da aka aiko shi ya musu wa'azi dukkansu suka yadda da shi? Ba dukkansu suka yadda da shi ba. Hasali ma tsawon shekara 950 mutane 80 ya samu kawai a shekara 950. A jefe shi, a muzanta shi, a yi menene duka sanda ya kai wa Allah ƙara, ni da autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Har izuwa gurin da aka tsaya ba a yadda gaba ɗaya an yi imani da shi ba. To a gurguje da yake ina son tafi kan maudu'in, ina shimfiɗa ne bisa cewa idan su maulan mu Sheikh Tahir ya fito ya yi magana ba a yadda ba, ba abu mamaki ba ne. Annabawa ma sun yi, wasu ba su yadda ba. Shehunan malamai sun fito kamar yadda na sardin sunayensu suna ta ƙoƙari har ana neman a ɗan zauna a tattauna cingan ɗin. Kasan akwai cingan na malamai sarki.
Na'am.
A ɗan tattauna cingan ɗin, yawa debate kenan, a ɗan tattauna wato cingan ɗin a ji shi mai ɗan tsamu-tsamin nan ne ko mai ɗan zaƙi-zaƙin nan ne.
Debate kenan. Na'am.
To nan ma dai abubuwan da yana ta ɗan tangal-tangal.
Mm.
To kai tsaye zuwa ga wannan maudu'i, dama na yi shimfiɗa ne bisa ba lallai kowa ya yadda da abin da kake kai.
Na'am. Mm.
So da shiriya tana hannun Allah.
Haka.
Ƙur'ani Allah yana cewa man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya la. Wanda Allah ya shiryatar da shi, duk duniya in ta haɗu ta batar da shi wallahi bata isa ba.
Mm.
Wanda Allah ya batar da shi, duk duniya ta haɗu tana mai ruwan wa'azi. In kana wa'azi ma ya zama ayoyi ne suke zubowa a bakinka. Ƙarewar wa'azi, hadisai ne suke zubowa a bakinka ana tara. To wallahi in Allah bai yadda waɗanda kake gaya wa wannan da'awar za su yadda ba, ba za su yadda ba. To a nan amma ana kawo abin a baje shi a faifai. Akwai mai hankali da zai auna abu kaza da ake faɗa fa ga yadda abin yake. Wanda ya gama tafiya cikin ɓata 100% ba lalle ya yadda ba. Amma akwai waɗanda suke ƙasa, wani zai iya yadda gaba ɗaya, wani zai tsaya rabi da rabi, ya zama 50-50 kenan. Ya yadda da can abin da ka faɗa, nan bai yadda da abin da ka faɗa ba. To a nan wannan maudu'i na cewa wa'annan mutane da suka fito su liƙa hoton Shekul Islam Shehu Ibrahim, su liƙa hoton Shehu Tijjani, su riƙe carbi, har kaga suna da wasu zawuyoyi waɗanda suke da'awan su ma shehunai ne, suna ba da ɗariƙa, suna ba da tarbiyya. A nan ina son na yi wani magana sarki.
Na'am Sheikh.
A canja musu suna daga 'yan haƙiƙa. A cire kalmar haƙiƙa, domin kalmar haƙiƙa ai tana nan a musulunci.
Mm.
Kuma duk malamin da ya tumbatsa zaka ga yana da'awan cewa shi yana da ilimin haƙiƙa, har su Ibnu Taymiyya da ake magana.
A Ibn Taymiyyah shi ma yayi ilimin hakika.
Idan ka ji malamai, idan ka ji malamai a ƙwarai ya ce shi sufi ne, yana da ilimin haƙiƙa.
Na'am, na'am.
Saboda haka idan ka ji malamai sun ce ƙalal muhaqqiq ko ƙalal muhaqqiquna, Masu ilimin haƙiƙa sun ce suna da murya da lahda da in sun yi magana duniya take yadda da maganarsu.
Mm.
Ilimin shari'a da haƙiƙa gaskiya ne, amma ba ilimin haƙiƙa da ya ce a bar sallah, a bar azumi, a kutsa wa haramun. Duk wanda ya zo da wanda ya ce ilimin haƙiƙa ne, to ba ilimin haƙiƙa ba, ilimin ƙarya ne, ilimin son zuciya ne, ilimin ɓata ne, ilimin son zuciya ne, ba gaskiya ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma irin wannan ilimin Shehu Ibrahim bai zo da shi ba.
Allahu Akbar. Shehu bai zo da shi.
A ina za mu a Shehu Ibrahim bai zo da shi ba. Duk wani wanda zai ce Shehu Ibrahim ya zo da shi, ko ba wahabiye ko ba salafe, shi ya san ƙarya yake wa Shehu.
Ah, duk da karantowa da ake yi a ce ga littafin Shehu ana karanta, ƙarya ne.
Domin bai rayu. A barin baka wani misali sarki a nan Jos.
Masha Allah. Na'am.
Akwai wani da ya taharif da tabdil da rashin mafhumat na ayoyi. Ayar Alƙur'ani ya ɗauka, wata ba'uma tatul shayatinu ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta.
Shehu.
Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur.
Mm.
Yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Mm.
Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa la bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun.
Mm.
Abinda zai baka mamaki, da ya ɗau wannan aya, da ya zo daidai gurin da wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, sai ce ai Shehu Tijjani ne da Shehu Abdulkadir Jilani.
Na'am. Mm. Ah, a cikin Qur'ani.
A cikin Qur'ani Shehu Tijjani yana Morocco, Shehu Abdulkadir Jilani gwandama shi yana Iraki. Me ya kawo na Morocco an sauka, kuma wannan garin na Babil da ake magana yana ƙasan Iraki ne. Amma malamin kuma haka mutanen suka yarda.
Oh. Ah, ah.
Kuma ga gemu ya ji bajau, ga rawani ya yi shiga wanda in ka gan shi za ka ce sahabi ko wani annabi ne a Jos. Amma ya yi taharifi, ya canja. Daman Qur'ani ya gaya mana afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Mm.
Akwai taharif, akwai tabdil, duk mun san wannan. Dan haka dan mutum ya zo ya ɗauki Jawahirul Ma'ani ko ya ɗau Tabsiratul Anam ko ya ɗauki Addawawi, ma'ana diwanin Shehu, ko ya ɗau wani littafin mu ya canja mana, su wa'annan da suke canja abin da ke cikin wa'annan littattafan na shehunai su suke canja na Allah, su suke canja wa Allah.
Na'am. Mm.
Idan wanda ya canja wa Allah abu, ya canja wa annabi abu, sarki dan ya canja maulidi za a yi mamaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Wannan a Jos ne, akwai a Kaduna da ya zo yana karanta wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Na'am.
Wannan aya tana magana akan tsarki na mata na jini da yake zuwa musu da komawa ga Allah. Amma malamin nan da ya ɗauki ayar nan sai ya ce abinda ayar take nufi, kana iya auren mace Kirista amma kar ka auri 'yar ɗariƙa. Gwanda mace Kirista da wato mace 'yar ɗariƙa, wai Allah ne ya faɗa.
Malamin yana Kaduna.
Yana Kaduna, ya mutu.
Mm.
Ya mutu. Ya fassara wannan aya a haka. To masu irin wannan fassara fassara wa Allah su canja masa, su fassara fassara su canja wa annabi, to su ne suka dawo kan waliyai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya sa muke shimfiɗa, don duk wanda yawa Allah dan ya ma wali yayi ba za a yi mamaki ba. Ga abin mamaki a can.
Na'am, na'am.
Su masu wannan magana sun san maganar da Shehu yake yi. Wallahi wallahi Shehu ba shi da alaƙa da waɗannan mutane, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba insha Allah.
Ah, wato su ‘yan izalan da ke karanta haka sun san shehi ba nufinsa ke, sun san ba, sun san gaskiyan, amma sun sani.
Eh, a sun sani, a sun sani, sun sani, takewa suke, ɓoye ta suke yi, ɓoye ta suke zarki, sun sani.
Oh, okay. Na'am.
Eh, sun sani, ɓoye ta suke yi.
Muna da waɗanda suke karantar littattafan Shehu su ce Shehu fa Ahlus sunna ne, ba na ma 'yan ɗariƙa kaɗai ba, a cikinsu muna da su a nan garin sarki.
Na'am. Na'am.
Na je wani gari nan wajen Yalwan Shandam, akwai wani mutum na ganin sun bashi grand kadi ne a nan Bauchi. Duk lokacin da ya dawo ya ce in ana son a fahimci sunna sai an ɗauko littafin Ahlus sunna, shine Shehu Ibrahim. Muna da su masu wannan maganar, eh.
Sannan a fahimci sunna. Na'am.
Sannan a ƙa'ida sarki, idan misali mu 'yan ɗariƙa mabiya Shehu Ibrahim, 'yan faila Shehu Ibrahim, mu 'yan faila ne fa.
Na'am Sheikh. Na'am.
Gaba da baya mu 'yan faila Shehu Ibrahim ne, kuma muna bincike a cikin littattafan Shehu.
Sosai.
Kuma a ƙa'idar ilimi, kafin ka san abin da za ka gaya wa mutane, akwai abin da ake kiran shi tauriya a ilimi. Tauriyan ilimi. Sai ka san in ka faɗi fassarar magana akwai ma'anar da ake nema a cikinta.
Na'am.
Yanzu misali a cikin Suratul Mulk, Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu. A larabci in ka koya wa yaro a makaranta ka ce jaddu, akwai abu, akwai jaddu.
Na'am. Eh.
In aka ce jaddu kaka ne a larabci, abu kuma baba.
Kaka kenan. Na'am Sheikh. Na'am ya. Na'am.
To sai aka ce jaddu rabbina, jaddu rabbina. Irin wancan fassarar da ka sani a makaranta za ka ce kakan Ubangijinmu,
Kaka Allah na.
kakan Allah. So dole sai ka nemo ma, sai ka akwai maganganun da sufaye suke ana neman musu ma'ana ne.
Wa iyazu billah.
Kafin a fassara sai an je an nemo ma'anarsu, ba fassaran ba ne. Suna cewa at-tauriya huwa an yatakallama al-mutakallim bi lafadhin mufradin lahu ma'anayan qaribun zahirun ghairul murad khafiyun ba'idun huwa al-murad.
Na'am.
Wannan malaman balaga ne suke magana. Kuma duk masu bibiyan mu a wannan shafin daga ɗaliban ilimi, malaman ilimi sun san ka'idan ilimin balaga.
Na'am.
Akwai wa'annan ka'idodi.
Na'am.
Sannan kuma akwai magana yanzu misali Annabi Isa alaihi salam, ai akwai wanda suka yi da'awan Allah ne, akwai wanda suka yi da'awan dan Allah ne.
Alayhi salam. Na'am. Sosai, sosai, Krista.
Ai sun rabu kashi uku.
Na'am.
Akwai Nasturiya, akwai Yaqubiya, akwai Muslimun. Su Yaqubiya sun ce Annabi Isa Allah ne, ba ɗa ba ne, ya wuce zama ɗa. Su Yaqubiya kenan. Su Nasturiya kuma suka ce a'a, ba Allah ba ne amma ɗan Allah ne.
Dan Allah ne. Na'am.
Eh, su kuma Muslimun suka ce a'a, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne. Kaga wannan mutanen Annabi Isa sun rabu kashi uku. Amma abin da zai baka mamaki, wanda suka ce Annabi Isa Allah ko wanda suka ce wa Annabi Isa ɗan Allah, har yau suna nan akan aƙidar nan, baka isa ka canja su ba.
Kashi uku, na'am. Sosai, sosai, sosai.
Duk abin da zaka gaya musu.
Na'am.
Akwai wanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, akwai wanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma suna nan baka isa ka canja su ba. Dan Allah yanzu dan wani ya fito ya ce Annabi Isa Allah ko ɗan Allah, shikenan sai a kama Annabi Isa a ce shine mai laifi.
A'a, a'a, a'a.
Shi ya gaya musu cewa su ce shi Allah ko ɗan Allah.
A'a, ba shi ba ne.
Sai a kama Annabi Uzairu a ce shi ne mai laifi. Hasali ai yaƙansu yake yi ko?
Na'am.
Misali, yaƙansu yake yi.
Na'am. Na'am.
Za mu zo gurin da Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce Annabi ya ba shi wani ilimi, ya ce da zai fito ya faɗi ilimin za a ce Ali ya koma bautan gunki.
In ji Imam Ali
Eh, ya ce Annabi ne ya ba shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ilimin akwai wanda ake faɗa in ji shi, akwai wanda ba a faɗa. In ji Sayyiduna Ali.
Na'am.
A cikin mutanensa sai wasu suka fito suka ce ai Ali ne Allah ma kawai.
A cikin 'yan Shi'a kenan.
Sayyiduna, a'a, ba cikin yan Shi'a ba ne.
Na'am.
Wato ai ita Shi'a musabbabinta lokacin Sayyiduna Ali akwai yanayinsu wanda ba su fito sun bayyana alami cewa su ne kaza ba. Misali, daga bisani shine suka sa wannan suna aka ce Shi'atu Ali. Misali, to a lokacin da suka fito, Sayyiduna Ali ya dinga kama su yana hukunta su. Aka tona rami, aka kunna wuta, sai a kamo mai irin wannan ra'ayin, irin su wannan ɗan antin. In ya zo gaɓar rami sai a ce ka janye cewa Ali Allah ne. In ya ce ba zai janye ba sai a jefa shi a cikin wuta. Wasu suna gona misali, wasu suna ofis misali, wasu suna gida.
Masu irin wannan ra'ayi sai suka dinga cicciɗowa suna fitowa. Sai duna Ali ya ga duk sun fito, me ya fito da ku? Suka ce ai yanzu ka tabbata kai Allah ne, domin Allah shi yake horo da wuta.
Wa iyazu billah.
Saboda haka mun zo ne mu ma a zuba mu a cikin wutar.
Allahu akbar.
Yanzu dan Allah waɗannan ya zaka yi da su? Sayyidina Ali ya yaƙe su. Na rantse da girman Allah, Sarki Shehu Ibrahim ya yaƙi duk wanda yake da ra'ayi irin na wannan mutumin ɗan antin nan. Kai ka kalli picture ɗin shi mana.
Ah, wato a shayi a nan gaskiya akwai mamaki a nan. Wato kana nufin cewa Shehu Ibrahim tun yana nan raye ya yaƙi waɗanda ke cewa kowa Allah ne, komi Allah ne. Shehu Ibrahim ya yaƙi.
Eh, ya yaƙe su. Dalili, ai shi ilimin haƙiƙa yana nan tun tale-tale.
Okay.
Ba annabin da ya zo bai zo da haƙiƙa ba. Duk annabawan Allah sun zo, sai dai wani ga abin ya bayyana. Yanzu misali mu koma Suratul Kahfi mana. Ka san dalilin da yasa aka ce Annabi Musa ya je ya zama almajirin waliyi?
A'a.
Ai ya yi wa'azi a Bani Isra'ila. Wa'azin nan ya girgiza mutane.
Gaskiya ina
Sai suka tambaye shi, ya Musa, man a'lamu min Musa, akwai da ya kai ka ilimi? Sai ce la ahad, ai ba mai ilimi na.
wannan da bani sai na
Na'am.
Da shi kuma Allah bai son haka, duk inda ka kai ka nuna baka kai ba.
Na'am.
Wato shine kankan da kai, domin inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah yana gaya mana, yana cewa wala tusaddir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Allah ya ce duk takamanka da ji kai wani ne, in ka zo gaban dutse dole ka rusuna, dan zaka zama kaman kiyashi. To in girma ne, ga dutse na nan ka kai shi girma.
Na'am.
Duk takamanka kana taka ƙasa da ƙarfi, ka isa ka huda min ƙasa? Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Haka Allah ya ce.
Na'am.
Annabi Musa alayhi salam sai ce la ahad, ba wanda ya kai ni ilimi. Sai Allah ya kira shi. Musa, ka ce ba wanda ya kai ka ilimi? Sai ya shi ya ce to ka je, akwai wani bawa daga cikin bayinmu, ka je ka zama ɗalibin shi, ka ɗauki karatu a wajen shi. Annabi Musa fa shari'a ne a hannun shi, Annabi Musa alayhi salam. Hatta Qur'ani sanda ya gaya mana lokacin da suka zo suka haɗu, Allah ya ce Annabi Musa da ya zo suka haɗu yana tambayan izini.
Shai annabi a okay, annabi Musa suka hadu da wa?
Annabi Musa suka haɗu da Khidiru alaihi salam.
Oh, very good. Na'am.
Khidiru shine waliyi ɗin.
Eh.
Shine wa iz qala Musa li fatahu la abrahu al-arda, inji yana gaya wa shi almajirinsa Yusha'u, hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya huquba. Falamma balaga nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba. Alqur'ani ya ce falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad qina min safarina haza nasaba. Kaga can da ya ce falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri ajaba. Aka dinga gangarowa, ya ce qala ara'aita iz awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri, sai ce ajaba.
Harkar mai zan iya ɗauka samu
Na'am.
Aka zo Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana nema an bashi address din wannan waliyin ya je ya gano shi. A taƙaice a gurguje ya samu inda yake, suka gana da shi. Aka zo aka fara tafiya. Da ya kalla Annabi Musa alaihi salam sai ce masa innaka lan tastati'a ma'iya sabra.
Na'am.
Yace wa Annabi Musa waliyi, ya ce ba za ka iya jurewa ka ɗauki irin wannan ilimin ba, domin ya bambantu da irin na hannunka. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubura. Ta ya za a yi ka iya karɓan wannan ilimin da ya saba da na hannunka?
Na'am.
Malamai a nan gurin suka ce to in aka kalli wannan yana nufin kamar yadda Allah ya gaya masa da suka zo suka haɗu da shi Khidiru din alaihi salam.
ya sa
Alqur'ani ya ce fawjada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Shi ilimin ba a rubuce ake ba, ladunni ne, daga Allah ne.
Na'am. Na'am.
Da suka zo suka fara tafiya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, me ya faru? Yace to Khidiru sai ya gaya masa fa in ittaba'atani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu zikra. Yace wannan makarantar ita ba a tambaya. Khidiru yake ga Annabi Musa, duk abin da aka gani a wannan makaranta ɗauka ake yi, ba a tambaya me yasa aka yi kaza, me yasa ba a yi kaza ba, ban gane waje kaza ba, ba a yi, ba Fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka zikra. Sai na gaya maka, karka ce komai. Aka zo aka fara, Qur'ani ya ce fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. To a shari'a a rubuce in ka taba hakki ka biya. Ko misali an taba jirgi za a halakar da rayuka, Annabi Musa ya magana.
Na'am.
Kuma a baya an yi magana, duk abin da aka gani ba a yin magana, shiru ake yi. Aka zo gurin da aka yi kisan kai, nan ma. Aka zo gurin da aka gyara wa mutane gini, nan ma. Amma duk abin da Khidiru ya yi a matsayinsa na waliyi, da ya zo ba da natijar amsa, abin da ya ce bayan a can gurin an faɗa haka cewa fanɗalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Aka wuce nan, aka zo fanɗalaka hatta idza laqiya gulaman faqatala qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Nan ma aka gama. Alqur'ani ya ce fanɗalaka hatta ataya ahla qaryati istat'ama ahlaha fa abau an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama qala law shi'ta lattakhasta alayhi ajra.
Mm.
A gurin Annabi Musa ya ce masa hadha firaqu baini wa bainik saunabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Bayan ya kawo uzurinsa a baya duka. Duk malaman da nake wannan magana suke bibiyan mu a wannan shafi sun san abin da wannan karatun yake nufi, kuma sun san ina aka dusa. Abin da nake so na nabbahar a nan gurin shine, sarki Shehu Ibrahim ya zo da shari'a da hakika, gaskiya ne.
Na'am Sheikh. Radiyallahu.
Duk malamin da ya tumbatsa sai yana da shari'a da hakika. Al-Imam Nawawi cikin Riyadus Salihin sanda yayi babi guda yace al-bayanu bainal haqiqati wash shari'a. Al-Imam Nawawi kaga malamin hadisi ne, shi ya rubuta Riyadus Salihin. To ka koma Dalilul Falihin, sharhin Riyadus Salihin, zaka ji yana cewa zai muku bayani dalla dalla tsakanin shari'a da kuma haƙiƙa.
Okay, wato Shehu Ibrahim shi ya zo da shari'a da hakika gaskiya ne.
Wato Shehu Ibrahim ba shi ya zo da ita ba, ya gaje ta ne.
Ya gaje, okay, shi ma ya zo, shi ma ya zo.
Ya gaje, ya ɗora yawa. Kamar malami misali, da an haife shi jariri, ai ba shi da ilimi, amma an sa shi a makaranta, yana zuwa yana karatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abinda aka rubuta 'yan baya suka karantar shi zai iya shi ma ya zama malami ya dinga koya wa mutane.
Na'am.
A ka'idan ilimi kuma ka ɓoye wani ilimi to ka ha'inci ilimi, kuma ka shiga cikin innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun.
Na'am.
To abinda nake so kai tsaye topic din mu abinda yake son ya nuna, wa'annan mutanen farko da suke da'awar su 'yan haƙiƙa ba ma 'yan ɗariƙa bane.
Mm.
Sarki, ba 'yan ɗariƙa bane.
Na'am. Na'am.
Abinda yasa na ce ba 'yan ɗariƙa ba, mu koma littafin Shehu radiyallahu anhu, sunan littafin Ruhul Adab. Ya yi shi da fuskoki guda biyu. Akwai fuska na nasiha, akwai fuska na khutuba. Yana cewa hazihi khutbatun jalilatun, in ji Shehu. Wancan kuma sai ya ce to ya ɗora shi bisa nasiha, bayan ya yi bismillah ya gode wa Allah, sai ce nasihatun minni ila ikiwani bal tumsiku tariqatat Tijani, sai ce tariqa mahdil fadli war ridwani
Ne ai ba kowa kira ki ba.
Na'am.
ussisa fi sunnati, sai ce wal furqan. Ita wannan ɗariƙa, an ji Shehu Ibrahim, duk mai son ya sani yana lalibe to ya sani an yi ta'asis ɗinta ne, an gina ta, an sa tubalinta, foundation ɗinta, solid foundation ɗinta, an gina shi da Alƙur'ani da sunna ne. Haka Shehu Ibrahim ya ce.
Ba kowa bane.
Radiyallahu.
Sai ya dawo bayan ya faɗi wannan magana sai ce wa lazimu lazima zi tariq. Ka gani ko? Ya ce wa lazimu lazima zi tariq, sai ce bihi yunalu ribhu bitta haqiqi, ko biza ko bihi yunalu arribhu, sai ce bitta haqiqi. Sai Shehu ya sake kuma dawowa har yanzu yana faɗa, yana cewa falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu. Kaga wannan duka magana Shehu ne. Yace ɗariƙan nan fa baka zama ɗanta, baka zama falasta fi akhdhi tariqi tarbahu, ka zama ɗanta ka rabauta, ka samu abin da ake so. Ka ji abin da Shehu ya faɗa.
Na'am.
Abin da yasa nake son in kore wa'ancan mutanen
Ai da sai yanzu za ka
Mm.
da nake cewa a ɗariƙar Tijjaniyan ma ba 'yan ɗariƙan bane, ba 'yan faila bane.
Domin ɗariƙar Tijjaniya abu mai kyau ne, faila abu mai kyau ne, hakika abu mai kyau ne, daman akan wannan sarƙaƙiyan ake.
Amma da yake ya karye
Mm.
wallahi na farko amma shi ka manta ma ba ma na shiga
To su ba su zama matakin farko ba ma akan 'yan ɗariƙan ne ba su zama ba, domin ɗariƙa ba ka zama ɗanta sai ka zama ka bi sharuɗoɗi. Yanzu misali ka gina makaranta sarki, sai ka sa ga sharaɗi ga sharaɗi, banda latti, banda faɗa, banda duka, banda kaza. Sai ka yi forms, duk wanda ya zo yanki form ɗin nan ai zai ga sharaɗinka.
Na'am.
Idan aka taka ma doka guda biyar an fita a makaranta. Sai mutum ya taka doka biyar ko kun biyar, da Allah yana makarantanka?
Sosai. A ba ka makaranta.
Ko da wasu sun san shi a baya da wane kaza ne, makaranta dai ta kore shi, ba a cikin makarantar yake ba, saboda bai cika sharuɗan makaranta ba.
Na'am. Mm.
Domin mu abin da Shehu ya gaya mana, mukammilan shuruɗahu sai ce al-muqarrara, mukabidan adabahu sai ce al-mu'tabara. Shehu ya ce dole ka zama mukammilan. Dariƙa tana da sharaɗi. Menene sharaɗinta? Zaka kula da sallah a lokaci, ba sallah ba, daman an tabbata kai musulmi kana sallah. To ita ɗariƙa ta tafi matakin gaba. Yin sallah a lokaci, yin sallah a jama'a shine sharaɗinta. Dama in baka sallah ba za ka zo ma ka ce za ka karɓi ɗariƙa ba.
Mm.
Tabbaci kana sallah. Sharaɗin ɗariƙa za ka yi sallah a lokaci, za ka yi sallah a jama'a. Duk wanda zai karɓi sharaɗin shiga ɗariƙa, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, da kuma hadisin da yake cewa afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha.
Sharaɗin ɗariƙa kenan kai sallah a lokaci. Na'am. Na'am.
Mafificin ayyuka shine sallah a farkon lokaci. To idan ɗariƙar Tijjaniya duk wanda zai zama ɗanta, sharaɗin farko yana wasa da sallah? A'a, yana yin sallah. Sharaɗi na biyu yana kula sallah a lokaci, yana kula sallah a lokaci. Sharaɗi na uku yana yin sallah a cikin jama'a, yana yin sallah a cikin jama'a. Kaga duk wannan sharaɗi ne. Idan Fadilatu Sheikh Shehu Ibrahim ya gaya mana cewa mukammilan, mukammilan, duk wanda zai zama sharaɗin ɗan ɗariƙa sai ya zama mai cika waɗannan sharuɗoɗi. Yin sallah, yin sallah a lokaci, yin sallah a jama'a, sai dai inda lalura. Kuma duk wanda ya je zai karɓi ɗariƙa, ko da a karance bai iya karantawa ba, shehin da zai bashi ɗariƙa sai ya karanta masa. Sallah a lokaci sharaɗi ne, sallah a jama'a lokaci ne, kula da sallah lokaci ne, ma'ana sharaɗi ne. Ka yarda, ya yarda. Shikenan sai aka ce to shikenan, ai ɗariƙa tana da littattafai na fiqhun ɗariƙa. Saboda haka ga yadda ake yi, zaka bi iyayenka.
Ai ko ja kaya kenan.
In mace ne tana da miji, zaki bi mijinta. Domin Shehu Tijjani ya ce duk matar da ba za ta bi mijinta ba ta ajiye mai carbi, ita ba almajirarsa ba ne.
Mm. Na'am.
Duk ɗan da ba zai bi iyayensa ba, wato ya ajiye wa Shehu Tijjani carbi, shi ba almajirinsa ba ne. Kaga wannan duka ana ɗorawa bisa ɗariƙa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqan.
Na'am.
Kaga ai Qur'ani ne ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Haka ne ko? Mun ja kunnan mutum cewa ya wa iyayensa biyayya.
Na'am.
Shehu Tijjani dan ka san Ahlus sunna ne. Shehu Ibrahim dan ka san Ahlus sunna ne cikakke, ba rabi da rabi ba, ko ɗaya cikin ukun Ahlus sunna, a'a full Ahlus sunna ne.
Radiyallahu.
Nawa ne
Na'am.
Radiyallahu anhuma wa ardahuma.
Na'am.
To duk abin da za su kawo kamar yadda ya faɗa mukammilan shuruɗahu, sai ya ce al-muqarrara, suna nan a tabbace a rubuce.
Na'am.
Can daman an ce an yi ta'asis ɗin ɗariƙar alal ma'ana a cikin alƙur'ani ko ɗariƙa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqan.
Na'am.
An yi ta'asis bisa alƙur'ani, ayoyin alƙur'ani kenan. An yi ta'asis bisa sunan, ma'ana hadisai kenan.
Na'am. Na'am.
To idan Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, aka ce waɗannan sharuɗa su ne sharaɗin shiga ɗariƙa,
Radiyallahu anhu. Mm.
sai ka ce ba za ka bi sharaɗin ba. Sharaɗin farko za ka yi sallah, sai ka ce ba za ka yi ba, ka zama ɗanta?
Ah, sam.
Ba za ka yi a lokaci ba, ba za ka yi a cikin jama'a ba.
Na'am.
Kuma ita ɗariƙa an yi tasis ɗinta ne bisa muhafaza, bisa kiyayewa. Kafin mu je, akwai gurin da Shehu yake cewa cikin khutba ne da ya jalila, wannan nasiha ne, babin nasiha ne, fuskan nasiha ne. Amma gurin da ya koma kuma yake magana akan wato khutba da ya ce hadhihi khutbatun jalila, maganar da Shehu ya fara yi a gurin sai ce innani ujaddidu lakum wasiyati, sai ce ni ɗin nan zan jaddada muku, zan maimaita muku, zan nanata muku, zan yi muku tarji'i, zan yi muku muraja'a.
Mm.
In ji Shehu radiyallahu anhu bisa wasiya, wasiya, wasiyati.
Mm. Na'am.
Domin akwai wasiya da Shehu yake yi wa Almajiransa. To wasiyan da Shehu ya zo yake magana a kai, sai farkon abin da ya fara faɗa sai ce biljid, sai ce wal ijtihad, sai ce wal muhafaza alal furudi was sunan wal adab wal azkar wal aurat. Idan ka ɗauki wa'annan abubuwa ka ɗora su, shi sa na ce duk mutumin da ya fito ya ce Shehu ya dasa mutane akan irin wannan, to wannan mutum kha'in ne cikin ilimi, maha'inci ne, kuma shi kansa ya san ƙarya yake yi.
Duk wanda zai ce Shehu Ibrahim ya karantar da irin wannan aƙida.
Ya ce kar a yi sallah, kar a yi sallah ba halal ba haram. Wallahi sarki, duk wanda ya faɗi wannan maganan ƙarya yake, ya san ƙarya yake yi. Ba inda Shehu ya karantar da haka. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru nan.
Na'am. Na'am.
Ko misali, ai suna nan da rai.
Na'am. Sosai, sosai.
Yanda da suka faɗa cewa Shehu ya fito da kansa, ai su suka rayu da Shehu. Su wa'annan ɗan anti ko ƴar kaka ce ko ƴar menene, shi ya zo zamanin Shehu ne.
Haka.
Ka duba picture ɗin shi, ka duba sifarsa mana.
Ah,
Kai da ka ga shigansa ka ga wannan ai ba hanyar su Shehu ba ne. Yanzu sarki dube ka cikin kamala, ga hula, je ma wani rawani na gani, na ce to sarki.
Allahu akbar. Na gode. Haka ne ya Maulana.
To kaga wannan shiga ta mutanen kirki, aikinka kuma aikin kirki.
Na'am. Na gode. Na'am.
Da su Shehu Malam Abdul Fati da sauran shehunai duka muka ce sarki mutumin kirki, saboda umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir.
Na gode. Na'am.
Mun gani a zahiri reality, ba abu ne wanda yake a ɓoye ba.
Na gode.
Sai wani ya zo a zahiri ba hula, ya zo da wata irin hai'a mara kamala a jikinsa, ya zo da wani aiki wanda ba shi ba alamarsa a cikin ɗariƙa.
Na'am.
Ya ce kuma wai a ɗariƙa, to a ɗariƙa a wani littafi, a wani littafi Shehu ya ce ba sallah, ya ɗauke sallah. Shehu bai taɓa faɗan haka ba.
Babu littafi da Shehu.
Hasali duk a ba littafin da Shehu yau ya ce an ɗauke sallah ko kada a yi sallah.
Na'am, na'am.
Yana London a Ingila, za a mai aikin ido, lokacin sallah ya kusa, ya ce a'a, sau da kiyaye shari'a. Ya ce a'a, a bari sai in a bari sai in tukunna an yi sallah sai a yi aikin, saboda lokaci ya kusa.
Za a mai aikin ido, wani lokacin sallah ya kai ba zai yi ba.
Da aka yi aikin idon kuma ya ce, aka ce to ai zai ɗauki tsawon lokacin la'asar magariba kafin ka farfaɗo, ya ce a bar idan ya yi abin da zai yi.
Allahu akbar.
Wannan ba ana nuna maka tafiyar Shehu ba a airport daga Dakar zai tafi Ghana.
Allahu akbar. Na'am.
An zo airport lokacin sallah yayi, an karɓi boarding pass, an fara hawa jirgi. Shehu ya duba agogo ya ce ga jirgi ga sallah, ya ce sallah muka zaɓa. Kuma jirgi in ya tashi shikenan, sai dai kuma wani lokaci ko gobe ko jibi misali.
Allahu akbar.
Shehu ya ce jirgi ya tashi, wanda mu jira mu kwana.
Na'am.
Kuma ana buƙatar a gaggawan isa inda ake so a je, amma saboda hafizu ala salawati was salatul wusta, dan Shehu ya tabbata maka akan sallah yake. Aka je aka yi alwala, aka rufe jirgi za a tashi.
Wato lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim. Lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim.
Baya wuce Shehu, baya wasa da lokaci, ba inda Shehu yake wasa da shari'a. Duk rayuwar Shehu zaka ga a cikin shari'a yake masalata. Kuma yana cewa man yuridu an yakuna ma'i falyakun fi af'ali wa aqwali. Duk wanda yake son ya zama nawa ne tare da ni, to ya ga abin da nake yi, in ji Shehu. Duk wanda yake son ya zama tare da ni, to ya zama abin da na yi. Idan Shehu lalura da ake halatta abu ma a lalura, ad-daruratu tudihul mahzura, Shehu bai bari bai ce lalura ta yi abin da za ta yi, lokacin sallah ba zai wuce ba. Wanda a wata fuskan a shari'a an yarda inda lalura ka bar sallan ka yi laluran, amma Shehu saboda tafiyansu a Allah suka ga lalura ita kuma ba za ta sa su bar wato sallah ta wuce a lokacinta ba, da lalura kenan.
Na'am.
To yaya in ba lalura? Saboda haka duk rayuwar Shehu a tarihi in ka duba za ka gani babu abu makamancin wasa da sallah. An je aikin hajji, aka yi littattafai, saboda cikowar mutane aka ba wa balaraben kuɗin littattafai. Balaraben sai ya shiga confuse. Almajiran Shehu za a tafi, Shehu yana gana da mutane a gefe, sai ce ku bani kuɗi, kuɗin littattafai. Bayan an bashi, almajiran Shehu suka ce ai an baka kuɗi.
Ana jayayya, Shehu sai dakatar da tattaunawa da suke yi, saboda ya san za a taka dokar Allah a daidai wannan marhala. Sai ji ya ce me kuke? Ce Shehu mun bashi kuɗin littattafai, ya ce ba mu bashi ba, ya ce ku bashi, ku bashi, ku bashi so uku.
Allahu akbar.
Haka kuma ya ce so uku, haka so uku za ku bashi.
Ku bashi, ku bashi, ku bashi haka ba.
Misali an ku bashi, ku bashi so uku. Misali littattafan miliyan 1, ku bashi, ku bashi, ku bashi miliyan 3 kenan. Shehu yake nufi. Dan kar a yi wasa.
Me dalilin haka?
Dalili sarki shine alhajju ashhuru ma'luma. Faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Allah ya ce ba a jidali, ba a jayayya a aikin hajji. Shehu dan kar a kawo jidali a taka dokar Allah, sai ce to a bayar, a bayar, a bayar, amma ninka masa da mu taka doka gwanda kanmu ma mu bashi.
Oh, na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shehun da yake da wannan matsayi haka kawai wani zai zo kuma ya jinginu da shi, ya bar irin tafiyarsa kuma ya ce irin tafiyar Shehu yake yi. Wani Shehu sarki, wani Shehu sai dai ɗan anti ko baban Salma ko shehun shedan,
Na'am. Shedan. Na'am.
amma ba dai Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu. Ga abin da Shehu ke faɗa cikin hutubarsa dalila, innani ujaddidu lakum, ya ce wasiyyati. Na farko abin da ya fara faɗa sai ce bil jidd, sai ce wal ijtihad, sai ce wal muhafaza. Wal muhafaza, dole ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Farkon abin da ya fara faɗa sai ce alal furud, bisa farullu. Duk abin da aka ce farilla ne kar kai wasa da shi. To ka koma hadisin da ya zo cikin arba'una hadisan wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo shi kan nomba na 37 zuwa 38 zuwa 39, tunda ana samun ɗabaka, bugu yana bambantuwa yana canjuwa.
Na'am.
Abinda hadisin ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, sai ce wa ma yazalu abdi ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Kaga min maftaratu, bawa ba zai taba zuwa wajena ba ya ajiye farilla ya ce da nafila zai zo wajena, ba zai yi ba. Misali sarki, zaka je Maka, da zaka je Maka shikenan sai ka hau jirgin kara.
Na'am.
Jirgin kara, ai sarki ya san kara ko?
Me kuma jirgin kara? Me kuma jirgin kara?
Wato ba akwai masara. Masara in aka shuka ta fito ba tana goyo ba, in aka cire goyon wannan sandan na kara shine ake kiran shi kara.
Eh. Oh, okay. Na'am.
To wasu zaka ga a nan Najeriya suna haɗa jirgi amma na wannan karan, sai su mai taya irin kaman na katako ko su mai taya irin kaman na takalmi. Yara ne suke yi, sai mutum ya hau ana tura shi.
Na'am.
To misali wai mutum ne zai tafi Makka sai ya bar jirgi, ainihin jirgi, sai ya hau jirgin kara. Allah ya ce to wannan ba inda zai je. Shine misali mutum ya bar farilla ya koma nafila ya ce wai zai je wajen Allah. Shine sai hadisin ya ce a'a, wa ma kowala ya zalu abdi ya takarrabu ilayya, sai ce bi shay'in, sai ce ahabba ilayya, sai ce min maftaradtuhu alai. Bawa ba zai taɓa zuwa kusa da ni ba in ji Allah, sai ya gama farilla ta zauna sannan sai ya dawo nafila, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan ka yi farilla to sai ka dawo nafila. Da Shehu ya zo kan wannan wasiya da ya yi sai ce innani ujaddidu lakum wasiyati. Farko abin da ya fara faɗa sai ce bil jiddi wal ijtihad, sai ce wal muhafaza. Da ya jero ya ce da ƙoƙari bisa bin Allah, da jajircewa bisa bin Allah, nake son jama'a ta su zo mu tafi, in ji Shehu Ibrahim. Sai ce wal muhafaza, in ka jajirce ka yi ƙoƙari, to a jajircewar da ƙoƙari kuma ka dinga sa ido kana kula, don kar ka taka dokar Allah cikin jajircewan cikin ƙoƙarin.
Radiyallahu anhu.
Kaga a nan gudu sai ce alal muhafaza, dole ne mutum ya zama mai kiyayewa. Farkon abin da Shehu ya fara faɗa sai ce fil muhafaza, sai ce alal furud, bisa farullun Allah. Duk abin da Allah ya ce maka farilla ne, to kar ka yi wasa da shi, saboda ba za ka zama ɗan ɗanmu ba a ɗariƙance sai ka kiyaye farilla.
Na'am.
Shine ma'anar maganar Shehu ɗin kenan. Innani ujaddidu lakum wasiyati bil jiddi wal ijtihad wal muhafaza, sai ce alal furud, sai ce was sunan, da duk abin da aka ce maka sunna ne na annabi. Daman kaga a can ya ce tariqa mahlil fadli war ridwani ussisa bis sunna, bis sunna. To kaga a nan gurin ma Sai ce wasunan, da sunnoni. Shehu yana ɗora ka bisa wato da sunnoni.
Na'am.
Sai Shehu ya sake dawowa kuma har yanzu bayan ya faɗi wannan, sai ce wal adab, da laduba.
Mm.
Dole ne, domin a addini akwai laduba. Me za ka faɗa? Abinda Allah ya ce, yanda za ka faɗi magana akan abokinka ba yadda za ka faɗa akan Allah ko annabi ba. Dole irin wannan ka dinga kiyaye laduba, furucinka tsakaninka da mahaliccinka, furucinka tsakaninka da annabinka, furucinka da iyayenka. Kaga wal adab, adabi ma sai an shiga. Aka dawo aka ce wal azkar, da zikirai. Qur'ani zaka karanta, ka kiyaye, ka bi shi, ka dabbaka yanda ya zo. Sai aka sake cewa kuma bayan wannan sai aka ce wal aurat, da ita kanta ɗariƙar.
Na'am.
Kaga a nan ita ɗariƙar ma Shehu ya kawo ta kusan a ƙarshe ne. Bayan ya ce alal furudi was sunani, sai ce wal adabi, sai ce wal azkari, sai kuma ya sake kawo ya ce wal auradi. To wal auradi ɗin nan a matakin ƙarshe na biyar, a nan ne ɗariƙa take. Kaga a farilla a nan sallah ake magana, azumi ake magana, hajji ake magana in ka samu iko, zakka ake magana in Allah ya baka dukiya da zaka je ka yi aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Wa'annan su ne alal furudi, bisa farullu kenan. Kamar da hadisi ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah, kaga farilla kenan, wa ita'iz zakka, kaga farilla kenan, wa saumi Ramadan, kaga farilla kenan. Sai aka dawo kuma aka ce wa hajjil baiti liman istata'a ilaihi sabila. Duk ruwayoyin da lafazuzzukan yadda suka zo mabambanta, duka dai yana karantar bisa wannan farillan ne. Dan akwai hadisin da ya zo da lafazin da ya bambantu da wannan, shine wanda sahabbai suka ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam istala alaina rajulun shadid bayadi thiyabi shadid sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana matakin musulunci, matakin imani, matakin ihsani, duka wa'annan suna ɓangaren farilla, sai ka kiyaye su. To da Shehu ya zo yake wannan magana, sai ce ina jaddada muku wasiyata, ku kiyaye farilla, ku kiyaye farilla. Kaga shari'ar kenan gaba ɗayanta a kiyaye ta, ku kiyaye farilla.
Na'am.
Sai da ya ce kuma wa sunan, da kuma sunnoni. To in ka koma wancan hadisin da muka kawo ɗazu, wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi, shi da kuma sai ya sake cewa a lafazin hadisin, sai yake cewa kuma to in ka gama farilla, sai ya sake cewa wa ma kowala yazalu abdi yatakarrabu ilayya, sai ce bin nawafil, sai ce hatta uhibba, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani. Kaga a nan ka gama farilla, sai a dawo da kai kuma nafila. To Shehu ya ce da farillan da nafilan wajibi dole ka kiyaye su, in ji Shehu. To sai ka bar farilla, sai ka bar nafila, sai ka ce kai na Shehu ne.
Na'am.
Ta yaya kai ka zama na Shehu? Ta wace hanya? Saboda haka duk wanda yake son ya nuna mana shi na Shehu ne, to mu gani a aikace ta malam kare. Ana biki a gidansu, mai gwaggwaro ta wuce, mai hula, mai shadda, aka dinga kwalliya ana wucewa, shi yana kwance a bakin ƙofar gida. Sai aka ce, ah, malam kare, ana biki a gidanku. Sai ce, ah, ni ban san ana biki ba. Baka sani ba? Eh. Da aka kawo kashi aka zuba masa, ya fara suɗa kashi, sai ce yanzu na tabbata ana biki a gidanmu, sarki.
Na'am.
Saboda haka duk wanda zai da awan shi na Shehu ne, to mu masa ta malam kare, mu gani a ƙasa, a zuba a ƙasa, a tabbata a yi aiki irin na Shehu.
Mm. Mm.
Duk inda Shehu ya tafi radiyallahu anhu, tambaya yake yi, mai annabi ya yi.
Na'am.
A duk ilimin abin da ya sani yana sake tambaya, akwai wani abu da annabi ya yi ban yi ba, a gaya min in yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wannan fa Shehu Ibrahim kenan. Kuma duk waɗanda suke wancan gutsuru tsoman, suke dangwale dangwalen, ina tabbata maka sarki sun san wannan maganar da muke akan Shehu.
Na'am. Mm.
Amma sai dai idan mutum ya bar Allah, ya bar gaskiya, to ai ba abin da zai, kamar yadda na yi shimfiɗa ɗazu, Allah ma an canja mishi, ga abin da yake nufi an canja.
Na'am.
Kuma masu irin wannan ra'ayin su suke canje-canje, su canja wa Allah. Saboda haka tafiya Shehu abin da muka gani shine bin Allah.
Allah. Na'am.
Tafiyar Shehu abin da muka gani shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da tafiyar Shehu muka gani, bin diddigin rayuwar sahabbai, me suka matsala a zamantakewarsu da annabi, tabi'ai me suka yi, me suka karɓa daga wajen sahabbai, tabi'u tabi'in me suka karɓa Daga wajen attabi'un.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Haka Shehu yake bibiya, yake bibiya. In ya zo kuma bai barin abin, shi ma sai ya rubuta ku yi kaza, ku yi kaza.
Na'am.
Haka Shehu yake faɗa. To da mutum ya zo shikenan ya je nemi matan mutane, ya je ba halal ba haram wai a wajen shi, ko sai zai ce shi na Shehu ne, sai rataye hoton Shehu a wuya, ya ce ai shi ne ma na Shehu, kai in ba irin tafiyarsa kai ba, wai kai ba na Shehu ba ne.
Na'am. Na'am.
To wannan akwai wani abu da yake nufi, amma su masu sauraro daga ɗalibai masu adala da insaf cikin iliminsu, da ɗalibai masu adala da insaf cikin iliminsu, suna bin diddigi da ƙwaƙwafin abin da wato yake littafin mu a rubuce. Ai idan akwai irin wannan maganganun da suke faɗa, ya tabbata haka ne yanda irin waɗannan mutanen 'yan anti suke yi, ai wallahi ba za mu sha ruwa ba sarki.
Eh. Eh.
In dai da akwai magana cewa kar a yi sallah ko sai dai yarfe da kame-kame a je can wani larabcin ma bai gane larabcin ina larabcin ya nufa ba, kawai shikenan sai zo outside to down, sai ya ɗauki larabcin sai ya juya shi dama a hagu, hagu a dama, bai bai riga ka juya, hula ka juya, shikenan sai ya jujjuya wa mutane, sai ce ai haka abin yake nufi.
Na'am. Wato duk malamin izalan da zai karanta zancen hakika a cikin littafin Shehu bai gane larabcin ba ne, bai gane larabcin ba ne.
Eh, a cikin biyu ɗaya, in ma bai gane ba sarki, in ma ya gane kuma ya take.
Na'am.
A cikin biyun nan dai akwai ɗaya.
Mm. Na'am.
In ma ya gane ya take, in ma kuma larabcin nashi akwai L a cikin larabcin.
Na'am.
Ma'ana lena ne, ka san driver in bai iya mota sosai ba ana sa mai L.
Na'am.
Wannan wai dan koyo ne, in ka gan shi ka matsa.
Eh, eh, Lena. Na'am.
So saboda lena ba, saboda in ya mangare ka a wajen gwamnati ba shi da laifi.
Eh. Na'am.
To a cikin malaman ko ɗaliban akwai lena, akwai L.
Mm. Na'am.
Akwai waɗanda kuma sun sani, sun qualifying, sun iya driving ɗin, amma buge mutane suke da gangan.
Mm. Mm. Wato wanda zai karanta littafin Shehu Ibrahim a cikin mallumman izala zai iya zama lena ne a cikin larabci, ko kuma inda ya qualify ya sani amma ya ɓoye.
Buge mutane suke da gangan, sun sani. Eh, eh, zai iya zama lena, zai iya zama lena. Ya ɓoye, wanda ya qualifying kenan.
Okay.
So ya sani ya ɓoye. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne, ka sani ka ɓoye, gashi nan muna ta gani. A ɗauki aya kaza ta yi gabas, shi kuma mai fassaran yayi yamma da ita.
Na'am.
Wannan ta yi arewa, ya ɗauki fassaran yayi kudu da ita.
Mm.
Ba gashi nan faɗa suna kawo examples ai ko misali bisa irin abubuwan da suke faruwa.
Na'am. Na'am.
Amma dai kwankwai a kawo a ce ga inda Shehu ya ce kar a yi sallah, kar a yi azumi, ba halal ba haram, na rantse da zatin Allah sarki ƙarya ne. Ba malamin da ya isa ya kawo wannan maganar, wallahi babu shi.
Mm. Na'am.
Wallahi babu, ƙarya yake yi. Duk inda maganganun shi yau suke ai yana kawo wato references ne, ga dalili kaza ayi kaza, ga abu kaza ayi kaza. Yanzu nake kawo abin da yake faɗa. Bil jiddi wal ijtihad wal muhafaza ala al furudi was sunani wal adab wal azkar wal awrad, duk ba Shehu yake maganan ba.
Sosai.
Ai Shehu ne yake maganan aiko?
Haka ne, Shehu ke magana.
Ka sake kuma komawa inda Shehu yake cewa la budda an tuqaddima at-ta'alluma fa kun li shir'atil ilahi muhkima. Haba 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 wahabiyawa, ya za ku dinga ɗauko abin da ba shi, ku kun san ba shi, kuma ku zo ku dinga ɗorawa saboda kun rena mana hankali. Ai wannan renin hankali ne. Duk mutumin da zai zama zai yi da'awa ya san fa akwai masu sauraro, akwai wanda sun yarda da duk abin da ya faɗa ba zai yi ƙarya ba.
Na'am.
Idan baka tantance magana ba ka zo ka gaya musu, ka halaka, ka halakar da su ne ba.
Mm. Ka halaka, ka halakar da su.
So dole in za ka yi magana ka tantance me ka halakar, direba halakakke, fasinjoji halakakku.
Mm.
Shikenan, kaga shikenan an riga an halaka gaba ɗaya totally. Subhanallah.
Muna tare da kai, kaman waya ɗinka ya faɗi ko? Amma muna tare da kai. To, jama'a ya kuri, muna tare da Shek Malam Aminu under 17. 'Yan Facebook muna muku godiya sosai, sannan ga 'yan TikTok Malam Usman Ali Faye da sauran rakin ku 'yan TikTok kuma muna muku godiya.
Da bibiya. Malam Aminu under 17 gunsa an samu dan mishkila kaɗan, kaman wayansa ya faɗi, ko ya kuri zai dawo mana yanzu. Kaman wayansa ya faɗi, yana da mun samu mishkila kenan, zai dawo yanzu insha Allah, insha Allah.
Wani daga cikin sahabbai na samu shi ma yayi haka. An hana a duba littafi, an hana wani ya ja wani baki. Idan azumi ya ƙare, kai kar a tambaya na sallama ya ci, wai da ya ci me ya zama? Ya yi daidai da ƙaramin almajirin almajirin Shehu Tijjani. Almajirin Shehu Tijjani Shehu Ibrahim Kaula ne. Mu kuma ƙananan almajiran Shehu Ibrahim Kaula ne, ba manyan ba ne. Duk wanda ya daidai da mu ya yi.
Malam ce har yanzu saboda shi mu gode ma Allah.
In kana so ka sadu da annabi,
Idan kana so ka sadu da annabi, Ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da annabi
Saduwa da annabi
ana samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni Shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi hamada.
Shehu Nade masa
Hamada. Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Shin kai shi. Shin kai shi.
Man qad habbani kulla mahmai ila hadratil ulya walau kuntu ramiza.
ila Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Nakan naɗe mishi.
Nakan nade mishi.
Hamada, daji.
Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan nade shi.
Na naɗe mishi hamadan nan.
Idan na nade mai wannan daji hamada.
Shin kai shi hadaran Allah.
Shin kai shi hadaran Allah.
Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Ba zikiri.
Ba zikiri.
Ishara, ishara.
Ishara, ishara.
Shi gane Allah.
Shi gane Allah. Shehu. Allah. Allah. Allah.
Abin Shehu.
Mala ya ce abin Shehu.
Ba batun karatu ba ne wo. Na littafi.
Mala ya ce abin Shehu ba batun karatu ba ne.
Saboda shi ga malami.
In ji Shehu wai abin Shehu ba batun karatu ba na littafi.
Ka san nahu?
Mala ya ce ka san nahu?
Ka san sarfu?
Ka san sarf?
Ka san balaga?
Ka san balaga?
Ka san mantik?
Ka san mantik?
A'a, ba haka ba ne.
Mala ya ce.
Baya magana. Bai connecting ba. Ya connecting amma baya magana. Ya ce tsaya.
Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sarki.
Very good.
Ai
To, muna tare da kai malam.
Ai mana haƙuri sarki, saboda batir din ne ya yi shutdown.
Okay.
Wallahi sai da na dan jona yanzu da yake babu da wuta abin yana wannan. Ai haƙuri.
Masha Allah, masha Allah. To bismillah Sheikh.
To saboda haka abin da Shehu ya gaya mana sarki a cikin maganganunsa, wannan magana duk yana cikin Ruhul Adab.
Na'am.
In muka duba shafi na 5, na 7, na 18, duk maganganun da na yi ɗaliban ilimi za su samu a ciki. Abin da yake faɗa yake cewa la budda an tuqaddima at-ta'alluma, sai ce fa kun li shari'ati ilahi, sai ce muhkima. Wannan Shehu yana magana da duk wanda zai zama yana ta'alluq da shi. Ma'ana in kana ɗamfaruwa da Shehu, to ga abin da Shehu yake gaya maka cikin nasiha. Yana cewa babu makawa, in ji Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mushi yarda.
Amin.
Babu makawa, la budda an tuqaddima at-ta'alluma, dolen ka ne ka nemi ilimin addini. Dan Allah sarki, wannan magana mai Shehu yake son ya nuna. Shehu yana son ya nuna maka duk mai son ya bi shi ya zama mai riko da addini, a riko da addinin ma da ilimin addini. Domin akwai hadisi da annabi yake cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban. Malamai sai suka ce la takun khamisan. Ka zama malami, yi ƙoƙari. Ka zama ɗalibi, yi ƙoƙari. Ka zama mai sauraron malamai, yi ƙoƙari.
Na'am.
Ka zama mai son abin da ake faɗa, yi ƙoƙari. Da Shehu ya zo sai ce mana labudda a ɗariƙance, a failance, duk ɗan faila ɗan Tijjaniya, to ba makawa, ba makawa.
Na'am.
Abin da ya sa duk waɗannan wato dala'il da barahin da istishhadat da nake kawowa, shi zai tabbatar da masu sauraro su gane irin wancan ɗan antin ba tafiyar Shehu ba ne, kuma ba ruwan Shehu da shi, mu ma ba ruwanmu da shi, mu ma ba ruwanmu da shi, ba ma Shehu ba, mu ma ba ruwanmu da shi. Saboda mun gano Shehu tafiyarsa ba irin wancan ba ne. Da irin tafiyar ɗan anti Shehu yake, ai da duniya yana cikin malaman duniya ba sarki.
Na'am. Da irin tafiyar da yake yi da duniya.
Yana cikin da irin, ai da za su kore shi.
Da yana cikin malaman duniya.
Za su kore shi. Da yana ai da irin tafiyar ɗan anti ne, ai da baya ciki.
Na'am.
Yanzu misali ko a ƙaramar hukuma a ɗauki ɗan anti a sa shi a malamai, cikin malamai a ƙaramar hukuma ko a gunduma.
Na'am.
Balle a jiha sarki, balle a ƙasa, balle a ƙasa da ƙasa, balle a duniya. Cycle ba, cycle na ilimi Shehu ɗaya ne daga ciki. Yanzu Shehu in tafiyarsa irin wannan ne ba sallah, rubuce-rubucen da ya yi akwai kurakurai na sauka akan tauhidi, na sauka akan bautar Allah subhanahu wa ta'ala, kana ganin za su jawo shi su ce an yadda da shi. Shehu ya je Misra, cibiyar ilimi, waye suka sa mai Shekul Islam?
Na'am.
Misra ne.
Na'am.
Ba shekul kufri ba. Ba shekul kufri ba, Shekul Islam, al-Islam, inna dina inda Allahil Islam, shehun musulunci Misra ta gaya mushi. Ai wallahi sarki, ba Shehu Ibrahim ba, ai an tafi sama. Ka so ka ga su Shehu Ɗahiru a cikin Larabawa mana.
Na'am.
Ka so ka ga su Sheikh Sharif Ibrahim Sale a cikin Larabawa.
Na'am.
Ba nan ba, ka so ga irin su Prof Makari a cikin Larabawan.
Na'am.
Magana suke, ana sauraron maganarsu, ana bin maganarsu, ana so su faɗa a ji, a ɗabbaƙa, a yi aiki da abin da suka faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manya-manyan shehunai a duk duniya in ka je daga Najeriya, ka je Nijar, Chadi, Kamaru, duk duniyan malamai almajiran Shehu su suke faɗa a ji a ƙasan.
Na'am.
Kuma su ba da fatawa a bi fatawarsu.
Na'am.
Za su zama gurɓatattu, lalatattu, a bar su su ne. Yanzu misali a nan Najeriya, Sheikh Sharif Ibrahim Sale radiyallahu anhu. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba shine mufti ba? Ina shine mufti.
Haka ne.
Yanzu dan Allah ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne?
Shi ne mufti.
Ai ba ma almajirin Shehu ba, almajirin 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 Shehu Ibrahim ne.
Na'am.
To da irin tafiyar da Shehu Ibrahim yake, ina za su yi karkon da yau za a ce Sheikh Sharif Ibrahim Sale shine mufti a Najeriya? Wa zai yarda da shi? Misali, ka gangaro ƙasa ƙasa, mu 'yan tsiyaki irin su Shehu Abdul Fatih, irin mu 'yan tsiyaki ne mu, 'yan mitsitsi ne mu ko?
Babu.
Yanzu da irin tafiyar su dan anti muke yi, dan Allah sarki, wa saurare mu?
Na'am. Na'am. Ah, sam.
Duniya ta saurare mu?
Ah.
Kana ganin yadda biyu suke magana akan shehunan malaman nan, su Shehu Malam Abdul Fatih, su Shehu Man Junai, su Sheikh Man Nasir, su Sheikh Munir Goza. Kana ganin yadda suke janyo mutane wanda da suna cikin duhu, an sa security light an haska, wanda da suna wancan tafiyar ne amma suka dawo suka ce sun bi. Na ga wani hira da kai da wata baiwar Allah ko a Zamfara ne a game da Malam Junaid.
Eh.
Ta ce da ga irin fahimtar da ta yi mutanen anguwansu, amma yanzu ta gane abin da ake faɗa da makaloli da maganganu da Sheikh Man Junaid yake yi, ta gane ɗariƙa ashe ba wa'yancan ne in ɗariƙa ba.
Okay. Na'am.
Ba kai ka sa wannan wannan ɗin ba?
Na'am. Sosai, sosai, sosai. Sosai, last week na ita.
To irinsu suna nan da yawa sarki. A nan Plateau State, a nan Najeriya, lokacin da na fara ina tafsiri aka sa karatun a gidan rediyo, a rana ɗaya mutanen da na jawo cikin irin wancan aƙida mutum 42.
Na'am. Eh. Allahu, a rana ɗaya.
A rana ɗaya mutum 42 suka ce ai su ba su san daman abun haka yake ba. So da haka ashe ɗariƙar ma da iyayensu suke kai ita ce sunnar ainihi. A nan Plateau duk wanda ya san yadda muke yi da su, abin da ake yi kenan.
Na'am.
To yanzu dan Allah da irin tafiyar ɗan anti muke yi, ko ɗan kaka, ko ɗan uwa, ko ɗan wacece da wacece ne sarki, dan girman Allah wa zai saurare mu? Duk kuma wanda yake tare da mu zai gaya maka kana tare da Malam Abdul Fatih ko Man Junaid ko Sheikh Man Munir Goza ko Man Nasir, zai gaya maka in ka zo su ba a wasa da sallah, lokacin sallah ana yi. Ba a je can sama ba, mu 'yan tsiyakin, 'yan tsako, ƙanana ƙananan 'yan kajin mu ɗin.
Na'am.
Duk mutumin da ya zo da wasa gaban mu maganar sallah ko azumi, za mu ce ba tafiyar mu ɗaya da kai ba.
Na'am.
So da haka ka bar wannan tafiyar, ba gaskiya ba ne. To Bahaushe ya yi magana, ya ce barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Abin da Shehu ya gaya mana, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Ya ce labudda an tuqaddima at-ta'alluma, in ji Shehu Ibrahim. Sai ya ce kuma fa kun li shir'atil ilahi muhkima. Ka ɗauki kalmar ƙarshe da Shehu ya magana da ita. Ya ce dole ka nemi ilimin addini, dole ka nemi ilimin da zaka gyara alaƙarka da Allah. Ya Shehu yana gyara mana alaƙa da Allah, waɗansu suna ɓata alaƙa da Allah, kuma a ce wai tafiyar masu ɓata alaƙar mu da Allah shine tafiyar Shehu. Wani Shehu? A ƙarshe abin da Shehu ya faɗa ya ce fa kun, ka kasance, li shari'atil ilahi, ka shari'ar Allah, muhkima. Shehu a gurin bai ce muta'alliman ko aliman, Shehu bai faɗa haka ba, ko arifan, Shehu bai faɗa haka ba, sai ce muhkima. Ka ɗauki kalmar muhkima ka sa ta a cikin baka, into bracket.
Na'am.
Abin da Shehu yake nufi shine muhkima bayan ka san abin a rubuce, bayan ka gane mafhum ɗin abin, ka bi abin diddigi, lungu-lungu, sako-sako, ka gane, to sai ka zo kuma kana kyautace abin. Misali, an ce za a yi sallah a zahar ƙarfe 2, to tun 1:30 ka zama a gurin.
Kana jira.
Eh, ba wai sai an zo an yi raka'a uku ka samu raka'a ta ƙarshe ba. A tafiyar Shehu ka zo ka jira liman, riga malam masallaci, shine ka kasance fa kulli shari'atil ilahi muhkima, mai kyautace shari'ar. To kai ka bar shari'a, Shehu ya ce ka kyautace shari'a, kai ka bar shari'a, sai ka zo ka ce kuma tafiyar Shehu kake yi. To mu sake komawa ga wani magana da Shehu yayi radiyallahu anhu. Bayan ya zo sai ya ce fal ilmu umri huwa imamul amal. Shehu ya ce na rantse da Allah da ya yi rayuwana, aiki da ilimi, aiki da ilimi, in ji Shehu radiyallahu anhu.
Na'am.
In ka karanci ilimi, aiki da ilimin, in ji Shehu, shine kan gaba, shine kan gaba.
Na'am.
Ko imamul amal, shi ilimin aiki da shi shine kan gaba. Sanda Shehu ya rantsi radiyallahu anhu.
Na'am.
Bayan ya gama wannan maganan sai ya dawo ƙasa, sai ya ce hasil uluman arba'an zassalik. Ya ce awwaluha irfanu rabb, sai ce malik. Sai sake komawa sai ce wathani an ta'arifa ma yu'allaqu ala al-ibadat, sai ce fa za tahaqquq.
Yace salisuha irfanu halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi. Sai sake dawowa kuma sai ce lin nafsi aibu, lil fuadi aibu, lil ruhi aibu, sai ce laisa fihi raibu. Duk shehu ne ya faɗi wannan.
Na'am.
Ka ɗauki Tabsiratul Anam ka karanta ka gani, ka ɗauki Ruhul Adab ka karanta ka gani, ka ɗauki Jawahirur Rasail ka karanta ka gani, ka ɗauki gashi nan dai fi Riyadit Tafsir ka karanta ka ga yadda shehu yake faɗa, nunawa, tunatarwa, a zaburarwa akan a kiyaye shari'ar Allah. Sanda ta kai a khutuba jalila da shehu ya rubuta, ya ce duk wanda ya da'awan cewa shi arifi ne, ya san Allah, ya yi ma'arifa, amma ba ruwan shi da kulawa da dokokin Allah, ya ce Allah ka shaida wannan mutum ba ni ba shi. Jama'a ku shaida wannan mutum ba nawa ba ne, ba ni ba shi. Shi sa ɗazu na gaya maka waɗannan masu da'awa ta haƙiƙa a janye kalmar haƙiƙa, domin kalmar haƙiƙa abu ne mai kyau.
Na'am.
Dan mutum ko makala yake zaka ji ya ce alal haƙiƙa ko misali, ko da su mutanen da muke magana kansu zaka ga sun fi kowa ma kawo wannan kalmar haƙiƙa din a bakin su.
Na'am.
Zaka ji suna cewa alal haƙiƙa, alal haƙiƙa ko misali.
Na'am. Na'am.
So kalmar haƙiƙa kalma ce mai kyau, sai dai ta'arrufancinta, wato a sanar da yadda ta karkasu da ma'anoninta, yadda take a wajen sufaye, da yadda take a luga, da yadda take a istilahi, da yadda za a yi sardin bayanin ta fuskoki yadda ta karkasu.
Eh.
Amma kalmar haƙiƙa kalma ne mai kyau, bai kamata wanda bai sallah, bai azumi, bai kula da dokokin Allah ya dinga amfani da ita ba. Yanzu idan irin su al-Imam Nawawi in za su yi magana su ce qalal muhaqqiqun, masu ilimin haƙiƙa sun ce kaza. Imamu Malik Allah ya yarda da shi ya ce duk wanda yake da shari'a da haƙiƙa wannan shine mai ilimin haƙiƙa.
Na'am.
Shehu Ibrahim yanzu ya faɗa radiyallahu anhu ya ce wathani an ta'arifa ma yu'allaqu alal ibadat, sai ya ce fa za ta haqquq. Shehu ne yake wannan magana.
Na'am.
Shehu Ibrahim ya ce na biyu daga cikin ilmai guda huɗu da na ce kai wanda kai suluki, ma'ana ka shiga cikin tafiyar waliyai bayin Allah, ka nemi wa'annan ilman guda huɗu, in ji shehu. Na farko sai ce awwaluha irfanu rabb malik, shine sanin Allah maɗaukakin sarki. Shi sanin Allah sarki bayan da mutum a bakinsa fa, so da yawa su waɗannan mutanen da suke cewa ai ma'arifa kaza kaza da kaza, suna kore ma'arifa a baki, amma wani lokaci a mu'amalolinsu ma'arifan tana shiga amma ba su sani ba.
Na'am. Suwa kenan?
Su wahabiyawa da salafawa.
Okay, na'am. Su ma suna yi.
Yanzu a'a, ma'ana shine suna korewa ba wani ma'arifa, amma kuma su ma'arifan tana shigansu, su ma suna shigansu, suna shiganta amma ba su sani ba.
Eh. Na'am.
Bari kama misali guda ɗaya sarki.
Na'am.
Yanzu misali a matsayin imani, a maƙamul iman, an ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi ko wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sai aka ce wa an tu'mina bil qadri.
Na'am. Na'am.
Ita fa qadru ɗin nan kaddara tana da fuskoki biyu ne, imma abu mai kyau, imma abu mara kyau. Duk inda ka gani ka yarda daga Allah ne. Kaddara ka yarda daga Allah ne. Idan yanzu ka samu naira miliyan 100, naira miliyan 100, kafin an jima naira miliyan 100 ɗin nan sai ta salwantu. Yanzu miliyan 100 nan wani ne ya kawo maka, wani hamshakin mai kuɗi, sai ya ce wa sarki ga naira miliyan 100 nan ya baka, shi ya baka, amma a haƙiƙa Allah ne baka.
Na'am.
Ko akwai wanda zai ja Allah ne baka a haƙiƙa.
Okay, a hakika Allah ya bani. Amma okay.
Shi ina son nuna kalmar haƙiƙa me ake nufi da ita ne sarki.
Okay, na'am.
Ka gane ko? Akwai wanda ya isa ya zo ya
Okay, kamar misali na masha Allah, za mu fara misali a ce menene hakika ko?
Shi shek zai ba mu labari.
Yawwa, yawwa, abin da ake nufi, ka gane ko, ba wanda ya isa ya baka sai Allah.
To bismillah. Na'am.
Ba wanda ya isa ya hana ka sai Allah.
Na'am.
An fahimci abin da nake nufi?
Sosai. Na'am. Okay.
Hakikanin in ka samu Allah, in ka rasa Allah, rashin ko ta kowane fuska ya zo, ko ta kowane fuska ya zo.
Na'am. Na'am. Okay, shi dai ma'anan wannan suna hakika, shi dai abu ne mai kyau.
Yau in abu ne mai kyau, ina son a cire ta a jikinsu ɗan anti, a samu wani suna a sa musu,
To, masha Allah. Na'am.
ko a ce 'yan shaidanu, ko a ce 'yan anti, ko 'yan baban Salma, amma 'yan hakika a cire kalmar hakika, don kalmar hakika abu ce mai kyau.
A kansu.
Mu 'yan hakika ne, 'yan hakika ne mu, a mu 'yan hakika ne sarki.
Sai kai ma ka faɗa. Na'am. Masha Allah.
Hakika irin ta Shehu Ibrahim, mu 'yan faila ne, faila irin ta Shehu Ibrahim.
Masha Allah.
Kuma wanda za a baka azkar, ka yi tarbiyatul azkar, ka gane Allah, mu 'yan wannan ne. Mu 'yan wannan ne sarki.
Na'am.
Amma ba 'yan ba za a yi sallah ba, ba halal ba haram, wannan ba hakika ba, wannan ba tarbiyatul azkar ba, wannan son zuciya ne. Kuma yanda zaka gane cewa abin son zuciya ne sarki,
Na'am shek.
idan misali ɗan hakika yana jin kishi, zuba mishi ruwa a kofi ya sha. Matakin farko, yana jin kishi, zuba mishi ruwa a kofi ya sha. Ko mataki na biyun ya sake jin kishi, zuba mishi ruwan batir a kofi ya sha. Sarki, an fahimce ni?
Na'am.
Ai duk ruwa ne, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
Duk ruwa ne. Na'am. Haka ne. Na'am.
Zuba mishi, ai duk ɗaya ne, ba komai haka ne.
Haka ne?
Zai yadda ya sha ruwan batir?
A wallahi ba zai sha ba.
Ashe ba komai ɗaya ba ne. Shi ma a karan kansa ashe ba komai ɗaya ba ne. Iskanci ne.
Okay. Iskanci ne. Wato muddin in ka zuba mun yana jin kishirwa ka bashi ruwa ya sha.
Son zuciya ne. In yana jin kishi na farko, ka ba shi ruwan batir.
Ya kuma sha ruwan batir.
To a nan ne sai mu tabbata ya yake.
Na'am.
Saboda haka abin nasu duk inda daɗi yake, a nan komai ɗaya yake, amma inda wahala yake ana rabewa.
Na'am.
Eh, ana rabewa ce.
Wato in dai bai sha ruwan batir ba, ya sa abin da yake ciki da gangan yake yi.
A yaren ya ga ruwan batir ke da kai.
Na'am.
Ba ya ce komai ɗaya ba? To in ya ji kishi a bashi ruwa, in ya sake ji kishi a bashi ruwan batir.
Na'am. Na'am.
Don haka sarki, hakika irin ta Shehu Ibrahim ita ce hakika.
Na'am shek. Radiyallahu.
Kuma yadda na faɗa cewa masu sukan ma'arifa da hakika da sauransu suna faɗa a cikin maganganunsu, ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Wannan kalma hakika ce da shari'a a cikinta.
Na'am.
Akwai wani hadisi da yake cewa law annal ummata ijtama'at ala an yanfa'uka lan yanfa'uka bi shay'in, ko misali lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk duniya da za ta taru, kai talaka ne, baka da jari ko da naira 10,000, amma duk masu kuɗin duk duniya su haɗu wai za su baka jari. Wallahi in ba Allah ne baka ba su isa su baka ba sarki, ko sun yi abin zai rushe. Idan kuma duk duniya ta ce ba za ta baka ba, in Allah ya ce zai baka, wallahi duniyar sai ta haɗa maka ta baka.
Na'am.
Ashe rashi daga Allah, samu daga Allah shine abin da ake saita zuciyar muridai, 'yan faila, 'yan ɗarikar Tijjaniya su gane ba mai tasiri sai Allah, ba mai iko sai Allah, ba wanda ya sai amfanar sai Allah, ba wanda ya sai cutar sai Allah. Wannan shine abin da ake ɗora mu akai. Amma ba mutum ya ajiye wannan kuma shikenan ya dawo ya bi son zuciyarsa, ya bi halaka, ya ja mutane da wani abu na son zuciya ko son shugabanci ko wani abu, ya dinga dasa kanshi ya ce shi ɗan ɗariƙa ne. A'a, in da ya zama ɗan ɗariƙa to ɗariƙa ta kore shi, yanzu ba ɗanta ba ne.
Na'am.
Makarantar ta kore shi yanzu, shi ba ɗanta ba ne. Saboda haka ɗariƙa tana da ƙa'ida da sharaɗi. In ka bi ƙa'ida da sharaɗi ka zama ɗanta, kamar yadda Shehu ya faɗa ɗazu, mukammilan shuruɗahu al-muqarrara, mukabidan adabahu al-mu'tabara.
Na'am.
In mutum ya tsaya a wannan ya zama ɗan ɗariƙa, yana saɓawa a wannan to waje rot, an kore shi, ba ɗan ɗariƙa ba ne.
Na'am.
Saboda haka masu irin wancan ra'ayi Da su 'yan haƙiƙan duka akwai maganganu makaloli a kansu. Su salafa da wahabiya suna neman hanya ne da za su ruguza ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Saboda haka abin da waɗannan gurɓatattu datti suke yi sai suke ɗaukowa suke nunawa. Amma yanzu misali a 'yan ɗariƙa a Najeriya, ana maganan mu 'yan ɗariƙa a Najeriya more than 100 million ne. Sarki.
Na'am.
Masu irin wannan abu inda za ka zo ka tattara su, sun yi yawan gaske, sun yi yawan gaske a ce su miliyan 10 ne a cikin mutum miliyan 120. A cikin mutum miliyan 120 a cire miliyan 10 zai zama miliyan 110. Haka ne?
Na'am.
Wa'annan mutanen miliyan 110 sai suka fito suka ce wa'annan mutanen ba a jikinsu suke ba, saboda mu muna sallah su ba sa yi, ba tafiyar mu ɗaya da su ba, mu muna azumi su ba sa yi, mu ba ma neman matan mutane su suna yi, mu ba ma kwanciya da matar da ba tamu ba su suna yi. Ya za su yi su zama daidai da waɗanda wato abin da suke su ba sa yi? Kuma a ɗariƙance sharaɗi da ƙa'idodi mu muke cikawa, wanda in ka cika wannan ƙa'idar da sharaɗin kai ne ɗanta ita ɗariƙar, wanda bai cika ba kuma ba ɗanta ba ne. Wa'annan mutanen ka taɓa ji sun fito sun goyi bayan mutum miliyan 120 ɗin nan duk da su ne majority akan cewa abin da suke shine daidai? Sai su fifita mutum miliyan 10 akan mutum miliyan 100 su ce duk haka ake.
A'a.
Ka taɓa ganin Shehu Ɗahiru ya yi irin wannan abu?
A'a.
Ga su Prof Makari nan, ka taɓa ganin suna irin wannan abu?
A'a.
Ga su Sheikh Halliru Dan Maraya nan, ka taɓa ganin suna irin wannan abu?
A'a.
Duk ga manya-manya da muridai da bayin Allah salihai a zo a ta sallah, ana zikiri, ana salatin annabi, ana azumi, ana karatu, ana neman ilimi. Duk wa'annan ba ruwansu da su. Wa'ancan mutanen 'yan tsiraru da suke barna su suke ɗauko abin su suke cewa wa'annan su ne 'yan ɗariƙa. A social media su za a zo a nuna. Ka taɓa gani wani a cikin su ya ɗauko tafsirin Shehu ko Shehu Ɗahiru ko wani abu da yake yi na faɗakarwa ya sa a cikin, ya sa a social media?
A'a.
Sai ƙaƙale-ƙaƙale da ƙwaƙwafi da bin diddigin laifi menene aka yi, tare da cewa kuma shehunan nan sun fito sun ce wa'annan mutanen ba nasu ba ne, ba a cikinsu suke ba. Wallahi ko haka ne sarki, ya zama muna tare da 'yan haƙiƙa a ɓoye, a ɓoye misali, muna tare da su a ɓoye, amma a zahirance ba ma tare da su. To Allah ya ce a karɓi maganar mu, in mun je gabansa zai tantance. Ai abin da nassin hadisi ya ce, umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Za a je ranar da za a ce yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Za a zo ranar tone-tone. Allah yana faɗa cikin suratul zalzala, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha. Kaga an ce wa akhrajat al ardu afqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Abinda kai akan ƙasa, inda ka taka ka je kai barnan, sai wajen ya zo ya gaya wa Allah, sai ta faɗa wane ya je waje kaza ya yi abu kaza, ƙasar sai ta faɗa. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Me dalili? Bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka irin waɗannan abubuwa, ko da a ce don wasu kamar suna ɗaukan mu, ai mu muke koyarwa, ba mu fitowa mu nuna muna tare da su, amma a ɓoye muna tare da su. Akwai masu irin wannan.
Na'am.
Kaga ana siffanta mu kuma da munafurci kenan, domin duk mai irin wannan abin ya zama munafiki sarki.
Ɗan dakiya kenan.
Mu dai abin da muka sani akwai tarbiyatul azkar, akwai haƙiƙa, akwai shari'a, amma ba mu san inda aka ce kar a yi sallah ba, ba mu san inda aka ce kar a yi azumi ba, ba mu san inda aka ce kada a yi zakka ba, komai ɗaya ne, ba mu san da aka yi wannan ba,
Na'am.
ba mu san wannan ba. Don haka abin da Shehu ya faɗa shi muke so mu nuna wa mutane. Ya rage kuma ga wanda yake son adalci ya yarda, wanda bai son adalci kuma ya ce bai yarda ba. Shi sa na yi shimfiɗa da cewa ba lallai ka yi da'awa a karɓi da'awarka 100% ba, amma dai ka sauke nauyin da yake kanka, kuma ka faɗi kai abin da kake ka sani. Dabara sai ta rage ga mai shiga rijiya.
Za a je gaban dai wanda zai tantance abin, ya bayyana abin, ya nuna abin, kowa kuma ya ga abin karara gashi nan. Shine fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan haka Shehu Ibrahim littattafansa su ne alƙalai a taƙaice sarki. Littattafan Shehu Ibrahim su ne alƙalai. Ba mu buƙatan wani ya zo ya ce mana kaza, a mu ɗauko littafin Shehu ya zo mana alƙali. Shehu ya goyi bayan kada a yi sallah a wani littafi. Shehu ya ce kada a yi azumi a wani littafi. Shehu ya ce ba halal ba haram a wani littafi. A ina Shehu ya faɗi wannan magana? Saboda haka ba inda Shehu Ibrahim ya karantar da haka. Asali rayuwar Shehu duka ya matsala ta, ya kwatanta ta, ya tafiyar da ita, ya ƙonar da ita, ya ƙarar da ita cikin bin Allah, cikin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi, ko salatan wa madahan minhu qad sirtu jailaba. Duk rayuwa na gaba ɗaya ya tafi cikin matsala abin da Annabi Muhammad ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me Annabi ya ce, me Annabi ya faɗa, a nan Shehu Ibrahim yake radiyallahu anhu. Kuma duk masu ɗauko irin waɗannan abubuwa da a baya, Wahabiyawa da muke magana sarki, ƙazafe-ƙazafai da sharrace-sharrace suna modernizing ɗin abun ne. A baya da zaka ji an ce maka akwai wata malin malin, su Wahabiyawa suke faɗan wannan.
Na'am.
Akwai wata malin malin, wai Shehu Tijjani ya ce duk wanda yake tare da shi zai sa shi a cikin wannan malin malin. Tana da aljihu aljihu guda 70,000. Kowane aljihu za a zuba muridai 70,000. Kuma za a smuggling ɗin mutane zuwa aljanna su 70,000, yawan yan ɗariku kenan. Dan Allah sarki, mutum da yake wannan magana yana ma da hankali kuwa?
Wai Shehu Tijjani zai sa su cikin babban rigar.
Wai Shehu Tijjani yana da malin malin tana da aljihu aljihu 70,000. Kowane aljihu za a zuba muridai 70,000. Za a smuggling ɗin mutane ana kai su a koye, Allah bai sani ba, su 70,000 za a kai su aljanna.
Wa iyaz billah. Shai sun faɗi ne a ko da shi ma wannan sun ce sun karanto ne.
To, kaga Sun ce sun karanto, akwai a cikin Jawahirul Ma'ani. Mu dai anan mun ɗan yi tattaunawa da su, su nuna mana gurin, duk abin yana gagara. A nan Plateau an zazzauna da su bisa haka, abin babu wani dalili sai kama kame. Saboda haka irin waɗannan abubuwa, sharrace-sharrace, ƙazafe-ƙazafe da Wahabiya ko Salafiya suke wa 'yan Tijjaniya, ko su gama ganganun su ba su fahimci maganar ba, su juya ma'anarta da irin larabcin da ɗazu na kawo na cikin Suratul Mulk ɗin, a cikin Suratul Jinni ɗin nan da Allah yake cewa jaddu rabbina. Abin da yasa na kawo wannan maganar shine akwai wanda su larabcin ne ba su fahimta ba, larabcin ne ba su fahimta ba, sai su gina mutane bisa rashin fahimtar su, gurguwar larabcin su. Misali da zan kawo akan maganar da al-Imamu al-Junaid yayi, da yayi makaloli, yayi maganganu, sai yake cewa dukkan halittu gaba ɗaya suna ƙasan waliyi. Al-Imam Junaid ya ce dukkan wato halittu suna ƙasan waliyi. Sai aka ce ranka ya daɗe, har annabawa? Sai ce har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Eh, suna ƙasan waliyi. Aka dinga cece ku ce, kai, wannan magana ta yi muni. To ulul albab, masu hankali cikin malamai, sai suka ce a'a, ai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ko ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In mutum yayi magana, tambayarsa ake kafin a san hukuncin da za a mushi. Ta fatar baki a tambaye shi, ranka ya daɗe, me kake nufi da wannan magana? Aka jefa mas'ala, mas'uliya ga shi al-Imam Junaid. Sai ce eh, Allah ne ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhuluma. Yace a ɗauki wannan aya, Allah ya ce Allahu waliyu, Allah ne waliyi. Duk wanda kaji an ce mai waliyi, to original waliyi Allah ne. Duk wanda kaji an ce waliyi na biyu kuma, an ara mushi sunan ne, amma ainihin waliyi wanda ya fara kiran kanshi waliyi Allah ne, Allahu waliyu. Ko kuna nufin Annabi Muhammadu bai kasan Allah? Kaga Shi kalmar shi a gurin Dukkan halitta, annaba da manzanni da Annabi Muhammad suna ƙasan waliyu.
Yana kasan.
Shi waliyin da yake nufi Allah yake nufi. So da Allahu waliyu.
Oh, na'am, na gaskiya da kai wannan magana da kai, na yi confused. Okay, ana nufin Allah ba waliyin da muke gani kaman misali irin wani waliyin duniya ba, ba shi ake nufi ba.
A'a. Ba Shehu Tijjani ake nufi ko Shehu Ibrahim ba. Allah ake nufi a maganarsa.
Okay.
Allahu ayar abin da ta ce Allah ne kira kansa waliyi, Allah da kanshi.
Na'am.
To da ya zo farko sai ya ce dukkan halitta, annabawa har Annabi Muhammadu suna ƙasan waliyi. A nufin shi suna ƙasan Allah.
Na'am.
To wasu sai suka ɗauki kalmar, ato Imam Junaidi dai waliyi ne, sannan yana da shugabanni waliyai su Shehu Tijjani misali, ko misali.
Na'am. Eh.
Wasu kawai sai suka fassara akan Imam Junaid yana nufin Shehu Tijjani ko yana nufin shi ko yana nufin wani waliyi a cikin halitta. Saboda haka suna ƙasan annabawa da Annabi Muhammadu suna ƙasan Shehu Tijjani misali. To abinda Imam Junaid yake nufi shine Allah ne waliyin farko. Kowa da komai yana ƙasan Allah. Yanzu dan Allah sarki, irin wannan magana masu ɗan giggiwan larabcin nan suka ɗauki littafin Imam Junaidu in bai yi bayani ba misali, bai bi kuma waɗanda suka san littafin su mai bayani ba, kawai sai ya ɗauko Imam Junaidu ya rubuta dukkan halitta annabawa suna ƙasan waliyi. Ya ɗauko wannan magana. Kaga in a zamanin nan ne ba a samu wancan sharhin ba, bai zo wajen masu sharhi ba, kawai za a ce to kun ga irin gubar 'yan ɗariƙu. Sun ce Annabi Muhammadu ma yana ƙasan Tijjani, kai tsaye ma za a ce Tijjani.
A shi wannan magana da kai, na ji daɗin wannan magana da kai. Abin da sa ce na ji daɗin wannan magana da kai, kamar ka refresh hankalinmu ba, saboda wannan magana ya taɓa tashi tirka-tirka a ƙasar Ghana. Sheikh Abdulwadudu Harun Sise ya taɓa wannan magana. Ya ce dukkan annabawa kowa yana ƙarƙashin waliyi ne.
Sai ya wuce kawai bai ce komai ba.
Bai ce komai ba gaskiya. Amma sai ya ba da cikin ya yi wa'azi ne, to maganganun san da ya bayar a haka, to ina gani ba yi masa tambaya kamar me yake nufi da haka ba. Wannan magana ya tashi tirka-tirka sosai. To amma gashi ka yi mana bayani sosai yanzu, na san wannan sako zai kai kuma a fahimci abin da shi yake nufi akan haka.
Yawwa, masha Allah, masha Allah.
Na'am. Cewa waliyi duka waliyin da ake nufi Allah ne ba waliyi.
To abin da yasa wali mataki ne, suna ne. Kamar yanzu misali ai a cikin masu sauraron mu sarki, ai akwai Awwalu ko?
Na'am. Eh, na'am, eh, haka.
Akwai mai suna Awwalu. To awwalun farko waye?
Allah ne.
Allah ne awwalun farko. A cikin suratul Hadid ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim.
Na'am.
To misali sai a zo a ce a kowa da kowa yana ƙasan awwalu. Kowa da kowa misali in ɗauki sunan awwalu, wani sai ce mun har annaba, sai ce har Annabi Muhammad. In mutum na son sharhi da Allah malam yi mana bayani, in ce ai awwalu Allah ne awwalu. Duk wanda ka ji an ce mai awwalu to an ara mai sunan ne, amma awwalun farko aslan shine Allah.
Na'am.
Abin da yasa na kawo wannan maganar sarki, kar mutane su dinga giggiwan ɗaukan littattafai, Jawahirul Ma'ani ko wani littafi, su ce larabcinsu shine wannan larabcin na cikin littafin.
Na'am.
Wannan shi yake kawo ruɗani, ruɗani, ka halaka ka halakar a matakin farko kenan.
Na'am.
Wani bai sani ba, an kwakushe shi ne, an yi tafiyar ruwa da shi.
Na'am.
Wani kuma ya sani, kamar yadda ɗazu na kawo irin wata ba umma tutuli shayatinu ala mulki Sulaiman wa yas'alunaka anil mahidi, na kawo examples da wannan cewa wasu suna ɗauka su juya ma'ana. Akwai wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, kawai shi larabcin shi sabahul khairi masa'ul khair.
Bai sani ba, kuma bai san bai sani ba.
Bai san bai sani ba. Larabcin shi kawai a duk larabci inda ya ga larabci a irin larabcin da ya koya haka larabcin yake.
Na'am.
To wannan ya ɗau Jawahirul Ma'ani zai ka tobara. Shine na kawo misalin wannan kalma ta Imam Junaid.
Na'am.
In bayin Allah sun yi magana tambaye su, fasalu ahlaz zikiri, ko ka tambayi na kusa da su, dan kar ka ɗora mutane cikin halaka, ka haɗa gaba cikin al'umma musulmi, ka ce an zagi annabi ko an zagi annabawa ko an zagi Allah. Ana neman bayani bisa maganganu da ake yi. Kuma ko da a kalmar Hausa akwai maganganun da in ka kalle ta ana mace sharhi bisa haƙiƙaninta a kalmar haƙiƙan da ake magana.
Na'am.
Yanzu example, sarki.
Na'am shek.
Na biyu ko na uku. Kaddara yaro ya maka laifi, ya maka rashin kunya.
Na'am.
Sai ka bi shi zaka hukunta shi, sai baka kama shi ba, sai ya gudu. Wata rana sai gashi a hannunka, ka kama shi. Da ya zo hannunka ɗin nan sai ka ce, ai ranan nan ka zage ni, ka ce min Allah ya isa. Yaron nan yana son ya kuɓutar da kanshi, ya kwaci kanshi a wajenka. Farko abin da zai ce, zai ce maka, ni ban ce Allah ya isa ba, ni ban ce Allah ya isa ba. Ba a faɗan wannan kalmar?
Ana faɗa. Ana faɗa.
Ni ban ce Allah ya isa ba. Kaga in ka ɗauki wannan kalmar.
Ana